Idan ka ce ba za a yi fim ba ta'addanci, fim babu ɗan daudu, to me kake so ka yi displaying ka nuna mutane kenan? Wala Allah idan ka ɗauko ta'addanci, kana so ka nuna ta'addancin da yake faruwa ne a cikin unguwanninku domin gwamnati idan ta kai gurin a samu gyara. Shi hukumarsa za ta tace fim kuma za ta lura da me ake ma a cikin fim. Menene abin da ya zama zai ɓata tarbiyya ko zai lalata al'adu ko kuma zai taɓa wani abu. To ya kamata ya lura da waɗanda su rinƙa ba shawara kafin ya yanke hukunci. Amma wannan hukunci da yanke, gaskiya magana ta gaskiya, ya tsaya ya tunani ya duba.
Za mu so mu ji suna da kuma rawar da kake taka a masana'antar Kannywood.
Sunana Muhammad Usman, kuma ni ne executive producers na fim ɗin Baban Ladi mai dogon zango. Kuma mutane sun sani da suna Razaki Arewa 24, ɗaya daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kano.
Ya kuka ji da wannan mataki na hukumar tace fina-finai ta Kano ta ce ta dakatar da fina-finan da ake nuna daba ko kuma 'yan daudu a ciki?
A taƙaice dai abin da nake so ma mutane ma su gane menene fim, ko kuma ita hukumar tace fina-finai da shugaban nata su gane menene fim. Ya kamata ya san ma me ma'anar fim. Fim hanya ce ta isar da wani saƙo domin samun gyara ko kuma samun daidaito a cikin al'umma domin a magance wata matsala. Ba a yin fim sai da manufa. Duk wanda kaga yana yin fim yana da ma'anar yin fim ɗin domin yana so ya tura wani saƙo ne cikin al'umma. Wannan shine ma'anar fim. Kuma ni a sani na ko kuma a sanin duk masana akan harkar fina-finai shine bayan da za a yi fim a ce ba za a yi fim babu ta'addanci ba, ba za a yi fim babu ɗan daudu ba, ba za a yi fim babu karuwa ba, ba za a yi fim babu malami ba, ba za a yi fim babu ɗan siyasa ko kuma ragowar dukkan ma'amaloli da suka shafi al'umma na yau da kullum. Wannan shine ma'anar fim. Idan ka ce ba za a yi fim ba ta'addanci, fim babu ɗan daudu, to me kake so ka yi displaying ka nuna mutane kenan? Wala Allah idan ka ɗauko ta'addanci, kana so ka nuna ta'addancin da yake faruwa ne a cikin unguwanninku domin gwamnati idan ta kai gurin a samu gyara. Sannan bugu da ƙari, shi ya kamata ya gane shi shugaban ES, mai girma ES na Kano State wanda yake Abba Almustapha, ɗaya daga cikin jarumai ne na masana'antar nan, kuma dukkan wanda yake jarumi a masana'antar shirya fina-finan nan babu wani wanda daga kuru jarumi da duk wani dai wanda yake da hannu a cikin harkar fim da ya ji a ransa bai ji daɗin samun kujerarsa ba. Kada ya zama an ziga shi ko an ba shi shawarwari waɗanda mutanen da suke ƙiyayya a kan fim. Shi hukumarsa za ta tace fim kuma za ta lura da me ake ma a cikin fim. Menene abin da ya zama zai ɓata tarbiyya ko zai lalata al'adu ko kuma zai taɓa wani abu. To ya kamata ya lura da waɗanda su rinƙa ba shawara kafin ya yanke hukunci. Amma wannan hukunci da yanke, gaskiya magana ta gaskiya, ya tsaya ya tunani ya duba.